Rigar Haɗeja riga ce ɗaya da ya tara Fulani ta usul wanda yawancinsu mazauna ne a wannan riga. Ba su da sana'a da ta wuce sana'ar kiwon su ta Fulani da sayar da nono. Wasu suna shigowa nan cikin garin Zaria sayarwa, wasu kuma suna sayarwa a nan cikin rigarsu, wasu kuma na shiga jeji da dabbobinsu na kiwo. Wannan shine sana'ar mata da maza na wannan riga. A haka suke rayuwarsu cikin kwanciyar hankali da zaman lafiya don riga ce mai haɗin kai ƙwarai. Yawindo, Yawindo, ki maza ki zo mu tafi don a wannan karan ni fa da ke za mu tafi. Yar yarinyar da a shekaru ba za ta wuce shekara 4 zuwa 5 ba take magana cike da rashin ƙwarewa a Hausar nata. A'a ba uwata, ki yi zaman ki a nan ku rinƙa tahiya kiwo da su Baffa kamin na je na dawo. Cinno ɗan mutsilin bakinta ta yi kamin ta maƙale ta faɗa tana cewa Yawunde ni fa ni fa. Yawunde kina ji, ku shirya ku tafi da ita don Arado tunda ta fara wannan rigimar ba za ta zauna ba. Cewar wani dattijo Bafulatani. Shikenan har yanzu mu tafi. Amma ki sani aikatau ne za mu yi, hannunki zai faɗa miki, ni babu ruwana, kar ki mun kuka, kuma tare za mu yi ta aiki. Yawunde ta yi magana tana matsowa da yarinyar kusa da ita. Sallama suka yi ma Baffa haɗe da kama hanyar fita rigar don Fulanin kowa yana can wurin sana'o'insu, wannan yasa babu Fulani a rigar sosai. Shi kan Baffa da addu'a ya raka su, Allah ya kai su lafiya ya kuma dawo da su lafiya. Mafarin labarin. Yawindo wannan wani irin gida ne, aiki kaman ka ci kanka, anya ba za mu koma riga ba, gashi sun canja min suna da ƙarfin tsiya wai Fulɓe. Kamin Yawunde ta yi magana ne suka tsinkayo muryar wata mai aikin gidan, Hajara. Na'am Umma Hajara, gani nan zuwa. Ta yi maganan tana ficewa da sauri daga ɓangaren su na 'yan aiki don nufar harabar gidan Alhaji El Dawud. Kamin ta isa ne wani security ya kira sunanta haɗe da cewa Fulɓe ga alawa, na san baki taɓa shan irin ta ba. Ya yi magana yana mata dariya tsokana, wanda ya ba shi kaɗai ba har da sauran dariyar ma suke. Hannu ta sa tana amsa tana cike da gurɓatacciyar Hausa da ta ce Atanimu wallahi na taɓa shan alawa, ba kai ka bani ba, ƙarya kuke 'yan matsiyata, wallahi sai kun fice min da ɗan da ba a san uban shi ba, wai a zo a ce ɗan mijina ne, ta ina wata nawa da rabuwar auren su? Ki yi lissafi mana Hajiya Suwaiba, shekara 2 kenan da rabuwar Huwailatu da Alhaji El Dawud, kuma a yanzu Huwaila ta rasu tun bayan haihuwar Muhammad. Ta roƙe mu mu dawo masa da ɗan nasa ko bayan ranta, wanda wannan dalilin ya sa muka yi rai ne tsawon rai shekara 2, kuma a yau muka dawo masa da ɗan nasa. Sunan da muka sa masa shine Muhammad, saboda kowa ɗa namiji Muhammad ne, amma mu a matsayin ku na iyaye za ku iya canza masa. Wallahi ƙarya kuke, sai dai ku yarda yaron nan a titi mayaudara. Ya isa Suwaiba, ya isa, cewar Alhaji El Dawud da isowarsa kenan kuma duk abin da ya faru a kunnensa. Oke karɓi yaron. Na faɗa min Huwaila ba na son haihuwa shine sai da ta karya min tsari nan gida duk da mun rabu, cewar El Dawud. Alhaji anya ba yaudara ba ce, ni fa ban ga kama ba. Katse Suwaiba ya ta hanyar ɗaga mata hannu, yaron nan yaron na ne wannan, su tafi abin su, ai su sun isar da saƙo ne. Gaban Suwaida ne ya yanke faɗi, a zuciyarta tana tunanin ta yaya za ta raba El Dawud da wannan yaro. Sauran ma'aikatan gidan ne kowa ya tsuru suna kallon yadda ake jiri-jiri da yaro sai yanka ihu yake abin gwanin ban tausayi. Miƙa ma Suwaiba ɗan suka yi suna ficewa, wata dattijuwa mai masifa ta ce ka yi duk yadda za ka yi da Muhammad, mun bar ma Allah. A haka suka fice suka bar yaron a hannun Suwaiba da take ji kamar ta shaƙe yaron ta kashe shi. Tanjuli El Dawud ya kira suna kai tsaye. Ganin basamudan mutumin da ya fito irin tsofaffin nan kwaratan nan ne, fuska babu imani. Wannan ya sa Fulɓe ƙara laɓewa a bayan Yawunde. Amshi wannan yaron ka jefa shi can wurin karnukan gadin. Miƙa masa Muhammad Suwaiba ta yi babu imani. El Dawud ne ya juya don nufa cikin gidansa. Ihun Fulɓe suka tsinkayo ta tun ƙaru wannan mutumin da gudu. Tsoronsa duk ya kawo mata a yanzu. Kukan wannan yaro shi kaɗai ke kaiwa a ƙwaƙwalwarta. Rintaɓe mutumin ta yi tana tsalle da son amsar yaro wanda kowa ke yake ƙame da baki a gurin. Ya ‘yan aikin kowa kiran sunan Fulɓe ake yi, amma gaba ɗaya ta riƙe wannan bardan ƙaton. Wani irin hankaɗa ta yi wanda sai da ta yi baya ta yi taga-taga za ta faɗi. Ji kake raf a ƙasa. Kanta na buguwa da jikin bango tana zubewa. Lokaci ɗaya goshinta ya tsage sai jini, a haka ta kuma miƙewa ta rincaɓi wannan mutumin. Ƙara wuji-wuji yayi da ita yana wurga ta gefe. Ko duba da yarinya ne bai yi ba, a wannan karon a gaban El Dawud ta zube. Ɗago da kanta da ido ta yi ta ga a gaban shi. Saurin kama ƙafarsa ta yi tana ihu da hawaye na bin barabarin idanuwanta da kunci. Murya da jikinta duka rawa suke. Fuskanta duka ya ɓaci da jinin da ke sauka daga saman goshinta. Da ƙyar ta iya motsa bakinta tana cewa El Dawud ne ya dubi ga wannan soja kamin ya ɗaga hannu ya dakatar da shi ta hanyar cewa ba ta yaron ta raine shi, kuma ban ce kowa ya kula da shi ba. Ko ruwa ban yarda wani ya bashi ba, ita kaɗai ta raine shi. Yayi magana yana duban inda Fulɓe ke sunkuye a lokacin, idonta na tsiye da ƙwalla. Jin ya ambaci haka ya sa ta sauri ta nufo yaron tana kai hannu haɗe da Ƙoƙarin amsan shi daga hannun wannan mutumin da bai da zubin imani. Miƙa mata Muhammad ya yi babu musu kamar yadda ubangidan nashi ya yi masa umarni, wanda da ƙyar ta iya ɗaukarsa don nauyinsa da ya rinjaye ta. Taga-taga take da yaron tana tafiya da ƙyar. Ta yi hanyar ɓangaren su na ma'aikata, kowa idonsa na ƙasa yake banda Alhaji El Dawud da Hajiya Suwaiba da baƙin ciki ya ishe ta yayi mata yawa. Ba tare da ya kuma magana ba ya nufi part ɗinsa. Ita kuma Hajiya Suwaiba jan tunga ta yi ta tsaya tana bin sauran ma'aikatan da kallon ƙasƙanci. Shiga da gadara da izza ta fara musu magana da kun ji abin da na ce muku ko? Wallahi na rantse ni Hajiya Suwaiba duk wanda ya kalli yaron nan ko taimakonsa ya yi da ruwa a hannun wannan yarinyar Fulɓa take ko wace ce, sai na yanke masa tsatsauran hukunci. Tana gama faɗin haka ta juya fu tana baza jallabiyarta ta shige fat ɗinta. Allah sarki, yaro kenan. Ko da Fulɓa ta isa sashen su na 'yan aiki, zaunar da Muhammad ta yi a tsakiyar ɗakin nasa da ya kasance falle ɗaya da wata 'yar tabarma da ya ji shimfiɗa na zannuwa sai da ya yi tudu kaman katifa. Sunkuyawa ta yi inda ta zaunar da Muhammad tana masa dariya, amma sai ta ga ya tsagaita da kukan da yake tsalawa. Muhammad, zaka sha kwasam ɗin da yayin da ta kawo daga ruga? Shiru ya yi mata sai kallon ta yake irin kallon ban san ki ba. Murmushi ta yi don duk da ita ma yarinta a kanta bai hana ta fahimtar cewa Muhammad yaro ne ƙarami ba wanda ba zai iya yin magana ba. Nonon da ta kai hannunta tana ɗaukowa a wani kwanon sha, dan lele ta sa tana juya ludayi ta sa tana juyawa haɗe da kaiwa bakinsa, amma sai ta ga ya sha kunu fuska babu harka. Gayi nan dai wannan yaro za a yi da shi ƙwarai. Muhammad, sunana Fulɓe, ni yayarka ce, zan kula da kai ni da Yadikko tamkar Umma da Abbanka. Ta ƙara ce magana tana murmushi haɗe da ƙara basa kwasam ɗin. A wannan karon ta ci sa'a ya karɓa, haka yi ta sha yana ɗan taɓawa ƙarami bakin shi na ɓaci don bai san menene ba wannan ɗin. Kuma abinka ga yaro, shi dai ya ga ana faɗa amma bai san musabbabi ba don bai san abin da yake faruwa ba. Suna haka ne suka jiyo motsin shigowar Yadiko, don ita ma gabaki ɗaya jikinta a sake yake, yau ta ga bala'in da tunda take bata taɓa gani ba a rayuwarta. Sallama ma da take har ta yi ma wani faɗa idan bai yi ba, yau a ciki ta yi ta jiki babu kuzari ta zauna gefen inda Fulɓe take da Muhammad. Yadiko, kin ga yanzu Muhammad yana sha kuma ya daina kukan. Fulɓe ta yi magana fuskar ta ɗauke da murmushi da ke nuna jin daɗi, akasin Yadiko da sai a sannan ta yi duba gare su tana ƙare ma Muhammad kallo. Alhamdulillah, tun da ya ɗan sha kwasam ɗin ya ji nauyi a jikinsa. Yadiko ta yi magana daidai Fulɓe na kwanto da Muhammad saman jikinta tana shaɓa kanshi alamun yayi barci. Aiko kamin wasu mintuna tuni wani irin wahalallen barci ya yi awon gaba da shi. A wannan lokacin ne Yadiko ta samu damar cewa Fulɓe, kin san wace ce Hajiya Suwaiba kuwa? Kin san waye Alhaji El Dawud? Cike da yarinta da rashin sani kuma cikin nuna koɗar Fulɓe ta ce, a'a, ban sani ba. Wani irin numfashi Yadiko ta sauke mai cike da tsantsan nuna tashin hankali kamin ta ce, kin san Alhaji El Dawud na da kuɗi wanda sosai Allah ya rufa masa, Allah ya bashi, amma me yasa bai da 'ya'ya? Baki taɓa wannan tunani ba saboda yarintarki ko? To yanzu zan faɗa miki. Shi asalin sa ko da auren mace yayi tana samun juna biyu sai za a zubar da shi kuma ya tura ta gidan iyayenta, in ya so ita ce in yana son yarinyar sai a bashi. In yarinyar ƙasar shugabar Amurka ce za a bashi, saboda ya ce shi 'ya'yan ba komai ba ne a rayuwarsa face jidali. Ka rayu ko ka mutu kai kaɗai wannan ya shafa. Wannan polisin Alhaji El Dawud ya ɗauka a rayuwarsa. Babban magana in ji ni. Hajiya Suwaiba ita ce matar da Alhaji El Dawud ya aura na biyu, wacce ta riƙe kambun gidan ta zaɓi auren kuɗi fiye da haihuwa. A cewanta ita ma ta samu kuɗin 'ya'ya ko a gidan marayu ne a ɗauko kuma ko a mai da su. Wannan yasa kowace mata El Dawud ya aura, kin san sojoji musamman su manya suna neman aure ake ba su, duk da ana zargin sa da mugun hali amma a haka ake ba su aure. Ana ba su ba sa rufe wata yake ba su red card su bar masa gidansa. Ita dai Suwaiba bayan da suka shigo a gabanta haka suke fita, don ko da ya ce zai yi aure ba ta da damuwa. A shekarar da Suwaiba ta je ganin likita, likitanta ne yake shaida mata tana da cuta a mahaifanta wanda ba za ta taɓa haihuwa ba. Tun daga wani rana ta ƙara ƙaimi wajen ganin hana Alhaji El Dawud ko da jin burbushin son 'ya'ya a zuciyarsa. Mahaifiyar wannan yaro wato Muhammad ita 'yar talakawa ce, bata san wani abu wai shi jin daɗi ba a rayuwa, kuma 'yar asalin Borno ce, bare-bari ce. Ta taso mace mai son ilimin ɓangaren boko da na zamani, wanda iyayenta sosai suka dafa mata har ta kai ga matsayin 'yar jarida, kuma bata taɓa aure ba duk da take mace, amma aiki da shige da ficenta yasa ake jin sunanta fiye da na manyan ƙasa. Wato Halima Maigana. Tunkarar Marshal El Dawud ta yi da maganar rashin 'ya'yansa Da bai da. Amma a bainar nasi ya faɗa ma duniya cewa zai auri Halima idan ta aure shi sai ta samu babban cikakken bayani. Abu kamar wasa sai gashi ya auri Halima kamar yadda ya ce, duk da ya nuna ma danginta ya fi ƙarfinsu ta kowane fanni. Wannan yasa ba don yarinya ta so ba haka ma iyayenta suka bashi aurenta. A wannan karan an yi zaman kishi tsakanin Halima da Suwaiba, don a tunanin Suwaiba ita ma auren kuɗi za ta yi ta zauna ko ba 'ya'ya. Amma sai kwatsam Halima da shigar ciki wanda babu wanda ya lura da cikin jikinta sai da ya fito don kanshi. An yi girma, an yi rigima a wannan gidan ban taɓa mantawa ba. A wannan rana duk izzar Hajiya Suwaiba sai da ta fito ta shiga ɓangaren Halima tana faɗa akan kaman gada. Ita kam Halima babu in babu in an yi an yi ciki ya bar jikinta, amma ya ce nan ya ga gurin zama. Sai da aka kusa hallaka uwar da abin da ke cikinta sannan aka ci nasara, ana tabbatar ma Alhaji El Dawud babu cikin, bata ƙara kwana ba ya maida ta gidan iyayenta da sakin wulaƙanci. Tsawon kusan shekara 2 kenan fa. Shine yau gashi sun taho mishi da ɗansa wanda daga gani ka san jinin Marshal ne, kamar ya ɓaci. Kamar ta ɓaci. Dama idan Allah ya so abu baka da tsimi baka da dabara sai ya faru. Duk haukan wahalar da aka gama sha ashe ciki yana nan bai tafi ba. Nisawa Yadiko ta yi kamin ta ce, tabbas Hajiya Suwaiba za ta iya kashe mu duka, sani da ni da ke da wannan yaro. Kin ga kuwa asarar rai uku gwamma guda ɗaya. Tom Yadiko, ya za a yi kenan? Nisawa Yadiko ta yi haɗe da cewa a wannan daren za mu gudu daga wannan gidan mu koma rigar mu da muka baro. Kamin ta ƙarashe maganar ne ta kwatse ta da cewa amma da Muhammad za mu tafi ko? Wani Muhammad Fulbe? Mu kaɗai dai za mu tafi, shi mu bar sa a nan don aradu muka tafi da shi to mun ja mu kanmu masifa, gaba ɗaya rigar mu sai sun ƙara. Dama akwai su da bataliyan sojoji. Maza tashi mu tafi, cikin daren nan za mu gudu, ki fara tafiya ta baya kin ji? A'a Yadiko, na yi ma Muhammad alƙawarin zama da shi, na kula da shi, ni dai ba da Muhammad ba. Tom na fasa tafiyar nan, ki je ni zan zauna da shi ko da zan rasa raina. Fulbe, kin san me rai kuwa? Ta ina zaki iya rainon Muhammad? Ke fa ma rainon ki ake. Yadiko, daga yau zan ƙara dagewa da jajircewa. Ke Fulbe, ƙarar doorbell ɗin da suka ji ne ya katse Muhammad, dan nan take ya kalli Lukman da duniya ya ji ta yi masa tak. Sam bai san ƙiyayya da Muhammad ke yi ma iyayen nashi da akwai wannan a ƙasa ba, don bai taɓa sanin cewa Hajiya Suwaiba ba ita ce ta haifi Muhammad ba sai yau. Maganar Muhammad ya ji yana ma wannan baturen godiya don ya samu musu cikakken adireshin inda su Atika suke a nan Dubai. Mu je ko? A tare suka miƙe. Duk da Lukman ya so jin yadda abin ya ƙare tsakanin Fulbe da Muhammad. Shin ta zauna da shi ɗin kuma ko kuma sun rabu har ta yi nisa da shi? Yau an wayi gari Talata 11 ga watan 5 shekara ta 2022, kuma a wannan rana ce Fatima za ta fara zuwa masana'antar 'yan Fulbe Trading Company Nigeria Limited. Uniform ɗin da aka bata ta sanya riga ce da wando blue da farar hijab ƙarama. Babban hijab ta ɗaura a daga saman uniform ɗin kamin ta fito tana ma Mama Uwa da sallama da cewa mama sai na dawo. A dawo lafiya, Allah ya tsare hanya, ta yi mata har ƙofar gida kamin ta dawo cikin gida. Bayan Fatima ta isa kamfani ne direct ta nufi ɓangaren sa Mr. N Fulbe kamar yadda ta ji ana kiransa. Bayan isanta ne sakatare ta dakatar da ita akan cewa ba za ta bar ta shiga ofis ɗin sa Fulbe ba. Tsawon lokaci Fatima tana a tsaye wanda sai da security ta gama bisa iskanta da wulaƙancinta sannan ta ɗago da ido ta ce ma Fatima, wa ya turo ki nan? Sa Aliyu Haidar ne, ta bata amsa a taƙaice kuma cike da sanyin muryarta. Kawai da kai sakatariyar ta yi tana ɗaga telefon ɗin gabanta. Tana ji a zaune inda take suka yi magana tana gaishe shi haɗe da masa bayani akan zuwan Fatima. Ok, nan ta katse kiran tana kallon Fatima da cewa ki shiga ki koyi aikin ki, idan kin kammala kuma sa Haidar yana son ganin ki. Tom Fatima tace tana rabawa tana nufar ofis ɗin da za ta yi aikinta. Sannu Fatima, har kin fara zuwa? Fatima ta ji an kira sunan bayanta. Juyawa ta yi a hankali nan idonta ya sauka akan wata 'yar budurwar yarinya da ba za ta yi shekara 27 ba. Sai murmushi take wa Fatima, wanda a wannan karan ita ma Fatima murmushin ta yi mata kamin ta ce eh wallahi Allah ya nufa. Matsowa kusa da ita ta yi Khadija ta ce in kin gama aikin ki ki same mu a wurin zaman mu don ba a zama ko a fira a lokacin aiki. Tom Fati ta ce mata kamin ta rufe ofis ɗin ita kuma tana barin wurin duka. Ba wani gyara ne mai yawa ba a ofis ɗin don ba ta ɗauki minti 30 ba ta kammala, sai dai gaba ɗaya tunaninta na akan sa Aliyu Haidar. Zuciyarta tambayar ɗaya take mata shine me zai mata yake kiranta. Kasancewarta bata da amsar tambayar nata yasa ta sallama tana ci gaba da aikinta da goge-goge inda ya yi ƙura. A haka ta kammala ta fito. Tana mai barin wannan wurin baki ɗaya tana ganin sakatariyar nan Wato Juliet tana binta da kallon sama da ƙasa, wanda ita dai ba ta san dalilin hakan ba, kuma ta san me ta yi mata ba. Haka ta wuce kurum, zuciyarta tana faɗin, "Allah mai mutane, kowa da kowa da kalar halinsa." A haka ta fara hayewa zuwa upstairs ɗin ofis ɗin Sir Haidar. Masu sauke buhunhunan suga ne ta ji suna gulmanta, ɗaya yana cewa, "Kai kaga kalan Fanta kawai a wannan kawai, kai kaga kalan Fanta kuwa a nan, ai waɗannan da ake kira su ne Coca-Cola. Kai dai bari kawai," cewar ɗaya daga cikin masu sauke buhunhunan suga, wanda da alama 'yan dakon kamfani ne. Ci gaba da cewa, "Ina ma za ta aure ni, ai da ta samu miji na gari." Duk da matan yanzu idan ka ji suna addu'ar miji na gari, ba fa irin mu suke nufi ba ko malaman Islamiyya ba, a'a, mai hannu da shuni suke nufi. Ha ha ha, nan kusan biyar suka sheƙe da dariya. Wasu suna cewa, "Tabbas haka yake Salmanu, matan zamanin nan sai Allah ya shirya ya sa su gane, sai Allah ya shirya, shi yasa yanzu ga su nan sun yi yawa har gwanjon su ake." Ita dai Fatima da takaici duk ya gama bi ya ishe ta. Wuce su ta yi tana musu nisa don cin mutuncin nasu ya yi mata yawa. Hannu ta kai tana yin knocking a hankali cike da nutsuwa kamin ta sauke hannun nata tana jiran jin maganarsa, amma sai ta ji shiru. Ƙarar knocking ɗin ta yi a nan ma shiru. Wannan yasa ta tunanin ko dai ya yi mata magana ne bata ji ba, don ta lura mutum akwai wulaƙanci. Wai shi miskili. Ɗan tsaki ta yi tana cinno ɗan mutsulin bakinta gaba tana tura door ɗin haɗe da kutsa kanta ciki kai tsaye ba tare da ko wani tunanin wani abun ba.